Gidan talabijin na P&B Abuja ke wa jama'a maraba a wannan shiri na Siyasar Najeriya a Yau. Shirin nan yana kawo muku batutuwa da suka ƙunshi gudanar da ƙasa a ƙarƙashin mulkin demokaradiyya a siyasance da kuma a gwamnatance. Jama'a, barkanku da warhaka. Ku kasance da ni Jamil Muhammad, wanda zai jagorance ku a cikin wannan shirin. A cikin wannan shiri za mu duba hukumar zaɓe ta INEC, wataƙila ƙwazo ne gare ta ko kasawa ko dai gazawa a wurin gudanar da ayyukanta. Za mu duba abubuwa kaman guda huɗu haka. Akwai takaran Timipre Sylva, wanda shine ɗan takaran APC a zaɓe mai zuwa na gwamna a jihar Bayelsa. Za mu kuma duba hukuncin kotun ƙoli game da takardun shaidan kammala makarantu na 'yan siyasa, wadda wannan kotun ɗin ta ba da wasu hukunce-hukunce a kai, wanda kuma wannan ɗin ya shafi hukumar zaɓe ta INEC. Za mu sake kuma duba irin tafiyan hawainiya wadda INEC take yi idan an zo harkokin zaɓen, ko kuma idan an gudanar da zaɓe, me yasa yawancin zaɓuɓɓuka sai an tafi kotu tukunna a wanye. Akwai kuma batun ita INEC ɗin, huruminta na tantance takaddun 'yan siyasa, wannan yana kan doka ko babu shi a kan doka. Wa'yannan batutuwa idan mun tara su mun duba, sai mu ga ita hukumar zaɓe ta INEC ƙwazo ne gare ta a gudanar da ayyukanta ko kasawa ko kuma dai gazawa. A nan ina tare da wani ɗan siyasa, kuma lauya ne, kuma ya yi harka ko kuma ya yi ayyuka tare da kotuna da kuma alƙalai, wanda ya san shige da ficen dokoki waɗanda suka shafi dokokin zaɓe da kuma na INEC. Shi ne Barista Shitu Muhammad Nguroje, baƙonmu na musamman. Barista, muna maka marhaban.
Na amsawa.
To, ba tare da ɓata lokaci ba, za mu shiga gadan-gadan cikin wannan shirin ɗin. Da farko bari mu taɓa wannan rikici na takaran gwamnan Bayelsa, wato na Timipre Sylva, wanda yake wa APC takara. Mun sani shi Timipre Sylva ya yi gwamnan Bayelsa kaman sau biyu haka. Da farko ya tsaya takara tare da tsohon shugaban ƙasa, wato Goodluck Jonathan, wanda a lokacin ɗin ne aka ɗauki Goodluck Jonathan daga matsayin wannan takara na gwamna, ya zo ya yi mataimakin shugaban ƙasa. Sai kuma aka bar Timipre Sylva, aka ce daga nan shi kuma ya tsaya shi takaran gwamnan, kuma ya samu har aka rantsar da shi a 2007. A wannan lokacin, bayan ɗan shekara ɗaya, sai wasu suka kai shi kotu akan cewa zaɓen bai inganta ba. Nan kotu sai ta tsige shi. Aka sake komawa zaɓe, aka je aka yi zaɓe a 2008, kuma shi Timipre Sylva ya sake lashe wannan zaɓen ɗin. Bayan lashe zaɓen ya yi shekara 4, 2008 zuwa 2012, inda ya sauka. To, a doka ana gani ya yi gwamna sau biyu kenan. Kundin Tsarin mulki da kuma kundin dokokin Najeriya kuma ba su bari mutum ya yi fiye da wannan wa'adi guda biyu ba, har a rantsar da shi sau biyu. To akwai cece kuce. Yanzu da ya zo ya sake takara, shine wani sai ya kai shi kotu cewa ai bai cancanta ya tsaya zaɓe ba. Kotun ƙara ta yanke hukunci cewa lallai bai cancanta ya tsaya zaɓe ba. Daga baya shi kuma ya ɗaukaka ƙara zuwa kotun ɗaukaka ƙara. Kotun ɗaukaka ƙara kuma sai ta ce a'a, ai shi wanda ya kai shi ƙara bayi da hurumin kai shi wannan ƙaran ɗin. To a wannan cece kucen ne aka sa yanzu zaɓen da ke tafe, wato sati mai zuwa 11 ga watan Nuwamba ɗin nan, shi Timipre Sylva yana cikin 'yan takara, shi zai tsaya wa APC. To wannan dambarwar muna gani akwai taka rawa wanda INEC ita ta yi. A wannan taka rawan nata akwai gazawa ko akwai kasawa ko dai akwai ƙwazo? Barista, ka ji dai batun Timipre Sylva. Kotun ƙara ta ce bai cancanta ya tsaya zaɓe ba. Ita kuma kotun ɗaukaka ƙara ta ce a'a, ba su yi maganan cewa ko ya cancanta ko bai cancanta ba. A'a, shi wanda ya kai shi ƙara bayi da hurumin kai shi ƙara, don haka ba a yi maganan ma cewa ko ya tsaya takara ko kar ya tsaya takara ba, ba akan haka aka yanke hukunci ba. To wannan dambarwar, kana gani yanzu za a tafi zaɓe, an kammala wannan rikicin ko da sauran rina a kaba?
Ina ma 'yan uwa marabci ga zuwa wannan gidan talabishin. Sannan kuma game da batun zancen maganan Timipre Sylva, magana ne wanda take kan hanya idan mutum har ya fahimci ga dokokin yadda hukunci ya tanadar mana. A tanadi dai mun sani, duk wanda ya san kundin tsarin mulki ko constitution na ƙasa, mun san cewa hurumi sau biyu kake da shi dama ka wakilci mutanenka a matsayin gwamna na shekara hurhudu sau biyu. Shine kar in an haɗa shekara biyun ya zo ya kasance shine ya zamanto shekaru 8. Da zaran ya cimma ya fi shekaru 8, to kaga ya fita zaɓe. To amma abin dubawa a nan shine, shin lokacin da ya tsaya na farko da ya sha rantsuwa, damuwan duka ana duba rantsuwan da ka sha don ka kama mulki, yaushe lokacin ya fara da ka kasance kai ne gwamna, saboda mu fara ƙirga shekara 4n da ka yi.
Wato shekaru ake dubawa ko kuma yawan rantsuwa?
A'a, shekaru tukunna kafin mu zo mu haɗa ta tare da rantsuwan da ka sha, because rantsuwan saboda haƙiƙani ne za ka nuna tabbacin cewa eh, ka sha rantsuwa domin ka yi aiki. Amma shi constitution shekaru ya saka.
Shekaru huɗu huɗu sau biyu.
Sau biyu.
Wato shekaru 8.
Shekaru 8.
Wato a dokan tsarin mulkinmu da muke gudanarwa yanzu, ba za ka wuce, in dai kana wannan ɓangare na zartarwa, ba za ka wuce shekara 8 a kujera ba kenan.
Ba za ka wuce Ba za ka wuce shekara 8 a kujera ba. Idan ka ga haka shine a lokacin da aka yi zaɓe, akwai case ɗin Buba Marwa da Murtala Nyako. Lokacin Na Adamawa.
Na Adamawa.
To lokacin sun kai ƙara, gwamnoni su biyar ne, jiha biyar aka kai ƙaransu. A cikin jiha biyar nan da aka kai ƙaransu, Adamawa na ciki, Sokoto na ciki, Cross River ma tana ciki, Bayelsa da Kogi duk sun je. Saboda tsokacin da aka kai a lokacin, sun je ne da niyan cewa an zaɓe su na farko, but amma yanayin yadda aka zaɓe su ta zo da tangarɗa. Wasu sai suka yi challenging, suka ƙalubalanci wannan zaɓe har zuwa kotu. Da aka je kuma kotu sai ta yi amfani da ƙarfinta da bisa tsarin doka, sai ta soke wannan shari'a, a koma a je a sake zaɓe. To Da aka koma a je a sake zaɓe, sai kotu ta ce to ai me yake da zaɓen haramcacciyan zaɓe ne.
Na farko aka yi.
wanda Na farko wanda aka yi kenan. A zo a sake zaɓe. To da aka zo aka sake zaɓe, sai Allah ya ba su dama kuma yawancin su suka sake komawa bisa ga wannan kujera.
To idan zaɓe haramtacciya ce, to lokacin da aka yi mulkinta kuma fa, za a ƙirga ko ba za a ƙirga ba?
To ana duba idan yana bi ga tare da interpretation. Yanzu za ka haramta zaɓe, ka ce ita haramtacciya da sauransu. Abubuwan da aka yi a baya ko kuma lokacin ka ce baka ƙirga su ba, kaga ai bai yiwu ba. To abubuwan da aka yi da budget da aka yi da doka da ka kafa da menene, in ka haramta zaɓe, shin ɗin ma ka haramta shi?
Dukkansu sai a zubar kenan a kwandon shara.
Kaga dukkansu ba za a zubar a kwandon shara ba. To dalilin wannan ya saka da maganan nan ta je har Supreme Court. Supreme Court ba ta yi zama haka kawai ba, sanda ta kira akwai waɗanda muna kiransu amicus curiae, su wato muna kiransu abokanayen kotu, tsaban saninsu da yau da gobe, ku zo mu fahimce ku, ku zo ku gaya mana menene fahimtanku akan wannan. Kotu ta kira su, su Senior Advocate of Nigeria wajen su guda huɗu ko biyar, suka zo, kowa ya ba da fatawansa a game da saninsa ga abin da yake. Aka yi samu, aka yi musabaka mai dama a Supreme Court. Ƙarshen Supreme Court da ta zo, su suka haɗu su Nyako suna neman ƙari akan cewa lokacin can da suka yi, tun da haramtacciya ce, rantsuwan da suka yi ya sha baya kenan, ba na 29 May 2007 ba. Kotu kuma ta ce a'a, tun da har kun dawo kuma ku kuka zo kuka kasance, wannan lokacin ya ci gaba daga 29 May 2007 har wannan kenan. Ba wai an ce a'a, kaga, to kaga kenan sabo.
a shafe shi, a sake
To kaga rantsuwa ɗaya kenan. Ko da ka sake shan rantsuwan, wannan duka na ɗaya ne don ka gama wannan lokacin. Abu ne wanda yake ɓacecce da kuma wannan ya ɓaci gaba ɗaya, ba za ka yi amfani da shi ba. Sannan abu ne wanda kuma ya fara samun ruwa ne, ya fara gurɓatarwa, ya ɓatar. To da zaran ka nemi wasu abubuwan da za ka gyara shi, sai ka ga abubuwan ya yi kyau. To shine kotu ta yi amfani da wannan dama, muna kiran shi abu ne wanda gashi nan is not void but is voidable. Abu kaɗan idan ya zo ya shiga daga ciki, sai ka samu ya lalata shi ko kuma ya gyara shi. To da ya zo sai ya gyara shi.
Shi Sylva, 2007 aka rantsar da shi.
Aka rantsar da shi.
Ko? Ya yi shekara 1, 2008 kotu ta cire shi.
Ta kore shi.
Ta kore shi, ta ce a sake zaɓe. Da aka tafi aka sake zaɓe, ya sake lashe zaɓe. Sai ya dawo aka rantsar da shi. Yanzu muna so mu ce rantsarwa da aka yi na biyun nan kawai rantsarwa ne wanda yake bin wancan, ba wai rantsarwa ta kanta ba ne a wannan na 2008.
Haka yake.
Don haka a 2008 dai a doka so ɗaya kenan aka rantsar da Sylva.
Sylva, so ɗaya.
Amma dai shekara kam an ɗauko shekaran da ya yi na baya an haɗa da wannan ko ba a haɗa ba?
An ɗauko an haɗa, amma idan ka duba wannan ɗin, abin da ake nufi a kan is that duk abubuwa da ya yi wannan shekaru, rantsuwan da ya sha na wannan lokacin. A lokacin mun samu tangarɗa da constitution ɗinmu, kundin tsarin mulki. Amma an samu a wannan karon an gyara shi saboda a kiyaye gaba abin da ya faru. Dama idan ba samu aka yi abu ya ɓaci ba, ba a gyara shi.
To ai kotun ƙara na Timipre Sylva ta ce ai ya yi shekara 1, ya sake yin shekara 4, shekara 5 kenan. Sai ta ce to yanzu ba za ta bar shi ya yi takara ba, don in ya yi takara zai dawo ya ƙara shekara 4. In ya ƙara shekara 4, in an haɗa da 5 na baya, ya zama 9, wato ya saɓa wa kundin tsarin mulki kenan.
A lokacin da wannan abin ya faru, ai ba za ka ɗauko abin da yake haramtacce a zamanin can da Yawwa, but you cannot make, muna kiran shi legislation retroactive.
ka ɗauko shi. Wato shekara 1 na farko.
But meaning doka da yau idan ya zo an kafa doka, gobe in mutum ya yi laifi ba za ka kama shi da wannan laifi ba.
To amma a ganin ka me yasa ita kotun ƙara na Timipre Sylva, a wannan shari'a ta Timipre Sylva, me yasa ita kotun ƙara ta dogara da wannan ɗin?
Ka san kowa da yadda yake Hangan ayyukansa. In har kotun ƙara ya dangana da shi wannan ya samu reason ɗin shi ko kuma inda ya ba da ƙarfin hujjansa bisa ga wannan judgment na ita hukunci na Supreme Court. To amma abinda za ka duba, da ta tafi kotun koli, su uku su kuma su ne suka canza wannan manufarsa da tunaninsa bisa ga abin da ya faru. Sannan ma babban ma abin da ya kalubalanci wannan karan ma tukunna, shin wane ne ya kai karan?
Aka ce shi wani ɗan jam'iyya ne haka kawai ya ɗauka.
Kaga idan ka duba ko da kundin tsari na zaɓe, in ka duba muna za ka duba section 29 na wannan kundin tsari, bai ba shi dama ba, bai ba shi hurumi ba, saboda shi ba ɗan takara ne da ya shiga cikin wannan ba.
To amma ba batun wa ya kai ƙaran ba, yanzu muna batun ita ƙaran ma da kanta. Na san akwai dokan kotun koli cewa idan dai za a duba shari'a ko a kan hurumi, to dole ne kuma a gudanar da shari'an a kan batutuwan da suka shafi shari'an.
Batutuwan da suka shafi shari'a ana duba shi tare. Yanzu idan laifi ya yaka kawai kotu za ta zo ta kama mutum ba tare da an kai kara ba? Babu. To amma kai karan, wake da hurumin kai wannan kara?
Don bayi da hurumin
Bai da wannan hurumi. Wannan kadai ma ai zai ya isa ma dalili a kori kara.
To abu na biyu, kotun kara ta ce ba za ta bar Timipre Sylva ya yi takara ba, amma abinda kundin tsarin mulki kuma ya ce, bai yi batun takara ba, ya yi batun zama gwamna da rantsarwa ne. Me yasa ita kotun kara ta dogara da batun takara, tunda ba takara ne ake magana ba? A bar shi man yayi takara, in an je za a rantsar da shi sai wani ya kai kara ya ce a'a, ai wannan bai cancanta ba. Kuma abu na uku, me yasa ashe yanzu kotu tana iya ba da hukunci akan abin da bai faru ba? Wannan tambaya ne muhimmi.
Ba kotu da za ta ba da hukunci akan abin da bai faru ba.
To Yanzu misali
Inda za ka samu hukunci akan abin da bai faru ba, sai inda doka ta tsara kar kai kaza, kar kai kaza, ko idan kai kaza shi laifi, in kai kaza to shine tana yi saboda ta tsoratar saboda gaba.
To amma Aka yanke hukunci kaman abin ya faru, amma kuma ba a je zaɓen ba ma, sai kotu ta ce ta hana shi takara sabida idan ya lashe zaɓe, idan fa ya nuna abin bai faru ba kenan, idan ya lashe zaɓe zai saɓawa kundin tsarin mulki. In kuma bai lashe ba kuma fa?
To, a'a, abinda ake nufi wannan duka zance ne na da ai, saboda an canja ma kundin tsari wannan manufan ai. Menene manufan da aka canja a da baya? In ka bisa ga rantsuwa, an ce rantsuwa biyu. To, rantsuwa ake dubawa ko ana duba time da lokaci ne wanda shi ita kundin tsarin mulki ta kafa?
To yaya aka yi a misali, tun da haka ne, wa'yannan batutuwa duka da muka zana, yaya aka yi ita hukumar zaɓe bata gani ba, sai ta bar irin abubuwan nan sai an zo dab da zaɓe sai a zo a shiga wannan rikici? Wani lokaci a fara a'a, ko sunan wane na cikin kundin zaɓe, sunan wane baya ciki. A satin da ya wuce an cire sunan Sylva ko? Wannan satin da muka shiga da kotu ta zo ta yanke hukunci, gashi nan kuma an sake sa sunan Sylva ko? To yanzu idan kuma an tafi an ɗaukaka ƙara zuwa kotun koli, muna da kwana kaman 7 da ya rage yanzu. Idan hukunci zai zo, yaya za a yi kenan? Kaga me yasa ita hukumar zaɓe ba ta iya tara wa'yannan masu ruwa da tsaki a zauna tare da su, ga wannan, ga yadda za a yi shi, ga yadda za a yi shi, jam'iyoyi masu takara da jam'iyoyin da masu takaran ɗin da ita hukumar zaɓe, watakila da su masu ruwa da tsaki a wurin aiwatar da dokoki, wato kotuna, a ce to gafa ga abin nan, kada mu je mu shiga wani hali?
Tsari kan ai an riga an yi shi kuma an shimfiɗa shi. Hukumar zaɓe tana da dokokinta, haka ita kotu tana da dokoki wanda kundin tsarin mulki ya tanada.
Ba yadda za a yi domin za a shiga zaɓe, hukuman zaɓe ta zauna ta zama mai tantance 'ya'yan takara. Ba ruwan hukuman zaɓe da wannan. Zaɓen da za su zo su yi, su duba takardunka idan ka zo, eh, wannan ya kawo, ya yi kaza, ya yi kaza. Tun daga fati za ku yi abinku. Idan kun yi abinku, su kan nasu ku kai musu takardu, takardunku ya je daidai tsari, shine sai su riƙe shi. Ba su suke da takardun nan ba, balle su ce sun tantance ka kai ɗan takara, sun baka ka tsayar. Kuma hukuncin kotu wajibi ne akan kotun ma kanta, ba ma hukuman zaɓe ba.
To kuma ita hukuman zaɓe a misali yanzu, gashi kuma ana ganin irin wasu tashe-tashen hankula da suke faruwa. Na ga kaman ofishin abin nan, ofishin tsaro na ƙasa ta fara ba da bayanai cewa abubuwan nan gara fa a san me aka yi a kai, bare ma harkan ita Bayelsa. Kaga akwai wasu 'yan tashe-tashen hankula a bayan nan ko? To me yasa duk lokacin da hukuman zaɓe za ta shirya zaɓe a irin wa'annan abin nan sai an samu irin wannan?
Dama abu da siyasa baya rabuwa da tangarɗa. A dole ne dama za a samu tangarɗan nan. So su yanzu ya kamata za su yi zama ne da kyau. Menene zama ne da kyau? Zama ne wanda ya kamata su yi su taƙaice, saboda muna da illoli da yawa a kundin tsarin zaɓen nan wanda ya zamanto shi ne yake zama umul aba'isa. Kake ga komai sai ka ga kowa na gudu ya tafi kotu, kowa yana gudu, saboda a wajen muna ganin kotu ita ce kawai ƙarshen matsayi da za ta ce eh, ga abun nan haka yake, ga abun nan haka ya kasance.
To jama'a, a tsarin gudanar da siyasar Najeriya dai mun samu cewa kotu ita ce ƙarshe. Kun ji abin da shi barista ya faɗa, cewa kotu ita ce ƙarshe, amma kuma ana tara mata gajiya ƙwarai da gaske a wurin wannan ita ce ƙarshen ɗin. Wataƙila in mun dawo daga hutun rabin lokaci za mu ci gaba da jin wa'anne irin abubuwa ne ake tara wannan hukumar zaɓe. Za mu kuma ji ce batun wa'annan tantance takardu wanda hukumar zaɓe take yi daga takardun kammala makarantu na 'yan siyasan ɗin da sauran takardun ɗin, sai mu ga ina ne ita hukumar zaɓe take taka nata rawan ɗin. Ku kasance da mu bayan wannan ɗan hutun lokaci.
Sunana Abubakar Ahmad. Wayannan abubuwa dai da ke faruwa a yanzu a halin da ake ciki, na farko dai mutane suna samun matsaloli na rashin kuɗi, kuma sakamakon hakan ko ina noman yanzu dai ne inda aka yi shi ma bara ba a same shi haka ba. Sakamakon haka shi ya haifar da wannan tsadar matsalar kayan abinci. Su ma dai masu kamfaninnikan nan zuwa suke suna siyo kayayyakin nan. Kayayyakin nan da suke siyowa za su je su siyo shi ne a wuri, kuma su ma inda za su siyo kayayyakin, kayan nasu inda suke siyowa kayan ya ƙara kuɗi. To dole ne su ma su ƙara kuɗi akan kaya cikin kayayyakin kamfanin nasu. To saboda haka mu ma da za mu je mu siyo a wuraren su kuma dole ne muke samu ƙari, shi yasa dole kayan ya samu ƙari akan haka. Na farko dai ya kamata a ce gwamnati ta tabbatar da taki ya wadaci mutane a hannun talakawa su yi noman tukun, sannan a samu sauƙi. Na biyu kuma wuraren da mutane ke noman, wasu wuraren yanzu ba za sa nomuwa sakamakon matsalolin da ake fuskanta nan. Shi ne abin da yake haifar da wa rashin noman.
Jama'a, barkanku da kasancewa da mu. Bayan dawowa daga takaitacciyar numfasawa da muka yi, Bayan mun tattauna batun takaran Timipre Sylva a matsayin ɗan takaran gwamna a jihar Bayelsa a zaɓen da ke tafe nan da sati ɗaya. Kuma muna dubawa ne wato matsayin hukumar zaɓe ta INEC. Muna duba taka rawan da take yi a cikin ayyukan gudanar da zaɓuɓɓuka a nan Najeriya. Ko tana da ƙwazo ne, ko akwai kasawa, ko dai akwai gazawa a wurin ida ayyukanta. Yanzu barista, akwai wani batu wanda ya zo ya sha kan 'yan Najeriya a kwana-kwanan nan, da aka zo kotun ƙoli ta zo ta yanke hukunci a kan shari'an da wato tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da kuma Peter Obi, wanda ya tsaya wa LP abin nan, matsayin takara na shugaban ƙasa. Su biyu ɗin suka taru suka kai wato shugaba Tinubu gaban kuliya cewa ai takaddun shi ko na boge ne ko kuma ba su cika ba, ba su kai, ba su cancanta a karɓe su a wannan takara na shugaban ƙasa ba. To ƙarshenta dai kotun ƙoli ta zo ta yanke hukunci, kuma mun san yanke hukuncin kotun ƙoli ƙanƙat kenan, an gama a dokance kenan. Wannan ka an gama, babu wata magana da za ta taso a wurin ɗin.
Haka yake.
An ce shugaba Tinubu ya ci gaba da shugabancin Najeriya, ba abin da ya sauke shi. Ya shiga zaɓe, ya ci zaɓe, bai taka wata doka ba. To amma abubuwan da suka taso ɗin sun shiga rayukan, sun shiga tunanin jama'a sosai. Yanzu abin da aka yi a dokance lallai ya ƙare. To yaya batun shi mutuncin siyasan ɗin da mutuncin shi shugaban ƙasa da kuma mutuncin siyasunmu a wannan? Mun san a dokance kan maganar ta kwanta.
Kamar yadda ka ce dai, a doka maganan ko shi shugaban ƙasa shi ne ɗan takara ko shi, ya ƙare, ya mutu, ya ƙare. Wanda duka bai yi masa ba, kamar yadda ake ma kirari da kotun ƙoli.
Aka ce kotun Allah ya isa.
To, kotun Allah ya isa. Sai dai kowa ya koma ya yi nashi Allah ya isa. Amma zuwansu kotun, ni a nawa tunanin, shine abu mafi mahimmanci. Menene mahimmancin? A wajen ne za mu je mu gane sahihancin zaɓe. Ka fahimta? In mun gane sahihancin zaɓe, a wajen ne ake bulluƙo mana kurakuranmu ko kurakuran mazaɓa ko kuma kurakuran su masu Takara ko kuma su INEC.
takara.
Idan ba an je kotu, a je na farko har a je na biyu har a je ƙololuwa ba, wani abu ba ka gane shi. A doka dai mun san cewa idan an yi siyasa ya wuce kwanakin da kotu ta ɗiba maka, musamman ma shi na zaɓe, is time bound.
Haka.
Idan ya wuce lokaci ƙalilan da aka baka shi, to duk shaidun da za ka kawo, duk abubuwan da za ka yi, za ka yi loading ɗin shi, front loading ɗin shi gabaki ɗaya, tun da originating processes ne. Za ka yi shi a rubuce ne. Idan ka yi shi duka wannan, ka tabbatar yana cikin shaidunka. So tun da wuri sai ka fara shiri, ka san me da me da me ya cancanta, wanda wannan abin zai nuna ga gaskiya na a al'amuran da nake faɗa.
Yanzu wato inda ma na kai da farko, an san ga shaidun da na kai. Ko? Shaidun mutane da shaidun takardu da bayanai duka na kai su a cikin lokaci. An zo an kammala shari'a. Ko? Sai daga baya wani shaida guda ɗaya ya fito, shaidan nan nauyinsa ya fi duk sauran shaidun da aka yi ɗin nan. Wato kenan kotu ba za ta sake Komawa ta leƙa wannan ba?
Kotu ba za ta koma ta leƙa wannan ba a yanzu, ba ta da wannan
To idan kuma abin laifi ne, wato mai laifi ya sha kenan.
A'a, in abin laifi ne, wannan na shari'a.
Ko kuma mu ce idan abin manya-manyan laifuffuka, yanzu mu bar ƙanana kamar civil cases, mu bar su, in dai irin manya-manyan cases na criminal cases ne, duk da haka kotu ba za ta koma ta ce a wannan bayanin din yana da nauyi ba?
Babu ba, ka fahimta mana. Akwai matakan ɗaukan ƙara, akwai matakan kai ƙara kotu. Menene matakan nan? Akwai ɗaya gefe wanda muke yin sa ta writ of summon, akwai wanda ake yin sa ta originating processes, akwai wanda ake yin shi ta summons ko petitions na irin wannan. So wannan shi na elections din, shi yana da lokacin kaɗan ne, kuma ƙurarren lokaci ne, an riga an baka dama kafin wannan ka yi shi. A matsayin da muke a yanzu, babu dama ko ma yaya ne, ko da gaskiyan kan ɗin zai rusa abu gabaki ɗaya, idan muddin baka kashi daga farko ba, babu shi. Amma yanzu kaga Allah ya sa ido ya buɗe, idan har an ga ana da dama za a iya yi shi, to sai amending waɗannan rules ɗin saboda shi ya samu shiga saboda gaba.
To yanzu shugaba Tinubu dai muna shan mulkinsa.
A dole mu sha mulkinsa har ƙarshen shekara 4.
To insha Allah. To amma yanzu shi kaman tsohon mataimakin shugaban ƙasa, lokacin da ya kai ƙara, shi shugaba Tinubu ya ce abin da ya sa baya so a yi tone-tone don abin zai yi mishi wani babban barna. Haka ya faɗa da bakin shi. Ya ce baya so a yi tone-tonen nan.
Abin da zai
Sabida wasu abubuwa sirrin shi na kan shi ne.
A'a, ka san
Yanzu kenan shi kenan gashi dai ba a sani ba. Yanzu dai muka mu ɗauka kawai wannan sirri da ya baya so a tono din ba a tono ba kenan.
A'a, babu, babu.
Ita haka dai kawai muka ɗauka.
To ku ka san kowa yana da mindset ɗin shi da kuma tunaninsa akan game da abu, amma ita kotu ba ta duba menene fiskanka balle ta yanke hukunci.
To wai Ni inda dama nake ƙoƙarin tura mu cewa wannan hukumar zaɓe ta INEC, yaya aka yi wa'annan abubuwa duka tun da farko ba ta yi ƙoƙarin fito da su ta gyara ta gyatta su, watakila da 'yan takara da waye duka, kar ma a je har ma ana zuwa wannan kotu, a je har a shiga wannan dambarwa?
In takaita maka, ba huruminta ba ce.
Ba huruminta ba.
Ba kamar yadda kotun koli ta faɗa, ba huruminta ba ne.
wato ita Hukumar zaɓe, abinda aka santa, ba tantancewa, babu kuma leke-leke. Ita dai kawai duk abin da aka kawo mata ta gudanar da zaɓe, ba ta da hurumin tantance 'yan takara kenan.
Hukumar zaɓe tantance wanda take ma 'yan takara shine lokacin da ka zo sayan fom ɗinka, ina sunan da ka yi amfani da shi, menene. Amma ko da yanzu takardan ta boge ne, hukumar zaɓe ba za ta ce maka mai da takardan takardan boge Babu wannan.
To ai shine tantancewan. Ita dai ba za ta tantance ba. Ita
Duba takardan da ka bani, ina originals ɗinsu? So original kuma za ka iya zuwa da na boge. To kaga ba Huruminta ba ne.
wannan ba huruminta ba. Tunda ba huruminta ba ne, wato ya nuna duk nauyi an cire, har nauyin wayannan daga nauyin 'yan siyasa da nauyin hukumar zaɓe, duka an cire, an ɗauka an mayarwa kotuna kenan.
Lallai in ta shiga zaɓe ta dawo wuyan kotu.
In dai a maganan zaɓe ne.
In dai har ta shiga zaɓe, an je an yi zaɓe, ya zamanto abu ne wanda hukunci za a yanke a kai, to nauyin ya koma ga wuyan kotu.
To wannan shi yasa shari'o'inmu a kotuna suke tafiyan hawainiya. Yanzu a misali, na sani cewa kotun koli tana da shari'a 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 sun kai dubbai wanda ba su taba ba ma tukuna, sabida akwai shari'o'i na siyasa. Lokacin siyasa in ya zo ana tara musu gajiya. Me yasa duk yanzu a misali zan baka, a zaben 2023 da aka yi, a cikin zaɓuɓɓuka kusan 1,300 da INEC ta yi a duk Najeriya ɗin, a cikin wayannan zaɓuɓɓuka kusan zaɓuɓɓuka 1,167 an je kotu, wato kashi 90 da wani abu duka an tafi kotu. Me yasa duk wani zaɓe Kotu a tsarin mulkinmu, a tsarin dokokinmu, wato kundin tsarin mulki da kuma wannan doka ta gudanar da zaɓe, wato ta INEC, wato Electoral Act. Wa'annan duka su suka ba da wannan dama cewa duk wani zaɓe sai an ɗauka daga kotun ƙara har aje kotun ɗaukaka ƙara har kotun ƙoli. Wannan na ɗaya, gashi cin kuɗi da yake yi, ga cin lokaci da yake yi, ga tarawa alƙalai gajiya da yake yi. Yanzu haka alƙalanmu na kotun ƙoli ma ba su kai abin nan yawan da ake nema ba. Ana neman 21, yanzu gaba ɗaya alƙalan ɗin su 10 ne. Yaya za a yi su gudanar da wannan, tunda an samu ana zaɓuɓɓuka ana ɗiban komai a ɗora a kansu? Me yasa ba za a rage ba? Ba hanyar da za a gyara mana dokokinmu yadda za a rage wannan tafiya kotu?
A alal hakika, a wannan ɓangaren da kai magana, magana ne wanda ya kamata kaman ko da yaushe idan an yi zaɓe sai mun gane cewa akwai inda muke tafiya akan kuskure. Ba kowane zaɓe ne za mu ce eh, zaɓen nan ya yi daidai ba, domin gaba muke yi ba baya muke ci ba. Dole ne abubuwa su yi ma kotu yawa, kuma ni ina ganin ƙoƙarin kotu, ina kuma yaba musu.
Saboda ba dai gazawa.
Ba gazawa.
A'a, ba kotu ba ma dai, hukumar zaɓe.
A, ina ganin gazawa a wajen.
Cewa gazawan hukumar zaɓe ne ko kasawanta shi yasa wasu abubuwa suke fin ƙarfinta, suke wuce ta, sai abubuwan su tafi kotu.
Gaskiya hukumar zaɓe sai ta yi tsayin daka.
Tsayin daka a ida ayyukanta ko kuma a gyaran
A ida ayyukanta ɗaya, a ida ayyukanta. Sannan na biyu, a duk lokacin da aka yi zaɓe ya zamanto legal team ɗinsu suna zama suna duba a ina da ina ne muka samu matsala saboda mu gyara shi zuwa
To amma baka gani cewa hukumar zaɓe tana wasu abubuwa a rufe-rufe haka, ba a bayyane ba, shi yasa ake samun wannan?
Shi yasa dama yanzu abinda na gaya maka, ba batun rufa-rufa. Kundin tsarin nan mu duba shi na hukumar zaɓe yana buƙatan gyara a bisa ɓangare da yawa da dama, yana buƙatan gyara. Kuma in ba mun yi gyaran nan ba, a kullum idan an gama siyasa za mu riƙa samun ƙara. Ya kamata, yana yawa, ya kamata mu yi koyi da mutane da suka riga suka ci gaba. In ka duba yanayin tsari na America da kuma tsari na wajaje da suke wannan su suke practicing ɗin democracy, to mu koya daga gare su saboda mu tsaftace zaɓenmu. Amma idan ba haka muka yi don mu tsaftace zaɓe ba, to mun shiga cikin wannan abubuwa muna yi. Bai kuma cancanta a ce kowane ƙara ne pre-election sai ya je Supreme Court, waye sai ya je Supreme Court. Ya kamata kamar inda aka duba na gwamna in ya je Supreme Court, na Court of Appeal bai je ba, to pre-election cases ɗin nan ma a duba wasu saboda a sassauta ma alƙalan nan, ba sai ya je Supreme Court ba.
To jama'a, kun ji dai Barista Shitu, shi dai a nan ya rage wa ita hukumar zaɓe nauyin laifuffukan da jama'a suke ɗora mata. Yawancin jama'a dai suna gani akwai laifuffuka na ko gazawa ko kasawa na hukumar zaɓe, yadda ko zaɓuɓɓukan suke tafiyan hawainiya, ko dai a wani wuri a je ba a yi abu daidai ba sai an tafi kotu da wasu abubuwa makamancin haka ɗin. Shi Barista Shitu yana gani watakila idan mun canja yanayin tafiyanmu ne haka zai gyaru. To Barista Shitu, mun gode da zuwanka wannan tashar P&B a kuma wannan shirin namu na siyasar Najeriya a yau. Da fatan in mun sake neman ka za ka samu lokacin halarta. Jama'a, ni Jamil Muhammad nake muku bankwana a wannan shirin ɗin. Allah ya sada mu a shirin gaba lafiya. Are we off?
Sunana Abubakar Ahmad. Wayannan abubuwa dai da ke faruwa a yanzu a halin da ake ciki, na farko dai mutane suna samun matsaloli na rashin kuɗi Kuma sakamakon hakan ga yanayin rashin taki da ba a samu wadatar taki a yi noman ba, kuma ko ina noman yanzu dai inda aka yi shi ma bara ba a same shi haka ba. Sakamakon haka shi ya haifar da wannan tsadar matsalar kayan abinci. Su ma dai masu kamfaninnikan nan zuwa suke suna siyo kayayyakin nan. Kayayyakin nan da suke siyowa za su je su siyo shi ne a wuri, kuma su ma inda za su siyo kayayyakin, kayan nasu inda suke siyowa kayan ya ƙara kuɗi. To dole ne su ma su ƙara kuɗi akan kayayyakin kamfanin nasu. To saboda haka mu ma da za mu je mu siyo a wuraren su kuma dole ne muke samu ƙari, shi yasa dole kayan ya samu ƙari akan haka. Na farko dai ya kamata a ce gwamnati ta tabbatar da taki ya wadaci mutane a hannun talakawa su yi noman tukun, sannan a samu sauƙi. Na biyu kuma wuraren da mutane ke noman, wasu wuraren yanzu ba za su nomuwa sakamakon matsalolin da ake fuskanta nan. Shi ne abin da yake haifar da wa rashin noman.